Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda saba kuke biyo mu, insha Allah rabi da muke muku alƙawari za ku dinga samun mu da wato manya-manyan 'yan wasa wanda suka ba da wato gudunmawa a harkar wasan dambe har yanzu, waɗanda suka daina. Kamar a baya kun gan mu da wato tsofaffin 'yan dambe wanda suka yi suka haƙura da yawa. Kuma yanzu gani Allah ya kare jihar Katsina, kuma da na zo jihar Katsina gashi Allah ya sa na zo na haɗu da Sunusi Ɗan Auta na Arewa. Sunusi Ɗan Auta na Arewa dai da yawa wasu sun san shi a fuska, amma sun gani wasu kuma suna jin labarin shi, waɗanda za mu ce kamar sababbin 'yan kallon dambe ne. To yanzu gashi Allah ya haɗa ni da Sunusi na Arewa. Amma kafin ce komai, muna so za mu ji bayanin sunan shi zai wa mai saurare. Malam Sunusi, masu saurare duk duniya yanzu Allah da muna sa ran zuwa da wani lokaci za su ganka, suna so su ji sunanka farko.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam. Sai ka ɗan daga murya yau.
Auta na Arewa.
Na'am. To Malam Sunusi Ɗan Auta na Arewa, kafin in ce komai, an haife ka a wanne gari?
An haife ni a cikin birnin Katsina.
A cikin birnin Katsina, wanne local government?
Katsina, cikin Katsina.
A cikin Katsina Local Government. A cikin Katsina Local Government. Malam Sunusi Ɗan Auta, mun san dai da yawa mutane sun san ka sosai akan harkar dambe, kuma yanzu gashi Allah ya sa ka riga ka haƙura da harkar dambe. Kafin mu ce komai, masu ka kai kamar shekara nawa da barin harkar dambe?
Eh to, gaskiya na daɗe da barin dambe, amma ka san wani abu da ke faruwa?
Na.
Ina ƙungiyar dambe ma na yi dambe.
Na.
Saboda akwai wasu abubuwa da ke faruwa.
Na.
Wasu abubuwa da ke faruwa wanda suka sa na koma damben. Amma wai na koma ne don in gwada ma shi su waɗanda suke wannan maganganu cewa lallai lallai zan iya yi.
To kafin mu je da wannan, Akwai wani abu wanda na manta, muna so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin ka.
lokaci. Tarihi na ni dai Sunusi
Daga murya, na'am.
An haife ni a cikin garin Katsina.
Na.
Na yi primary school a Katsina.
Na.
Na yi secondary school.
Na.
Na fara secondary school na gudu.
Na. Na.
Na taimaka kama dambe.
Na.
Kaji takaitaccen tarihi.
To da ka kama dambe, a wanne gari ka fara yin dambe?
Na fara dambe a Katsina State.
A Katsina State. To dambe za ka iya riƙe mana sunan wanda ka fara yin dambe da shi?
Zan iya riƙe.
Kamar waye?
Wanda na fara dambe da shi shine Aminu Shagon Mahaukacin Cica.
Aminu Shagon Mahaukacin Cica.
Abokina na yanzu.
Na yanzu. To shi Aminu Shagon Mahaukacin Cica, ta da wasu sun sani, dan wani ɓangare ne?
Shi Jamus ne.
Jamus ne. Yana ɓangaren Jamus.
Arewa ke.
Arewa. To kai kuma kana wani ɓangare?
Ni ma ina arewa.
To me ya aka yi arewa da arewa ta haɗa ku dambe?
Lokacin ka
To, oh, Sunusi, alhamdulillahi, kuma na ji wannan bayani da kai akan wannan wanda wasu 'yan damban abin da yake ba su wahala a wannan lokaci kenan, wanda a yau idan aka ga cewa ga wani na jin tsoron sama, sai in dinga turo wasu daga baya ya ce in na zo na kama dambe su zo su hana wannan damban saboda ba na so in yi dambe da shi. Amma a lokacin ku kuma da wannan hikimomin da kuke yi, gashi har yanzu ka ba da wata idea wanda wasu yaran yan dambe yanzu za su iya ɗauka kuma su gane ko za su bi a cikin shi.
Ai Mustafa, duk wanda kake dambe da shi, in dai ba ka son dambe da shi, yana jan ka. Ka san cewa ba ka dambe da shi, ware mai sati 2. In ka shigo kakkai da kowa, kuma ka dake zuciyarka. A zuwan ba tsoron shi kake ba. Ka dake zuciyarka, ku yi damben da shi, ku yi sati 2 kuna yi, shi da kan shi za ka ji ya ce, "Kai abokina, yau ka nemi wani tunda ba da ba ne." Kaga ya baka go ahead na ka je ka yi. Ai shi ya fara cewa ka nemi wani. Gobe in ka ce mai ba za ka yi, ya kawo ja ka ce ba za ka yi ba, sai ya ce tsoron shi kake.
A gaskiya ne. To Sunusi, akwai wani abu da Akwai wani abu wanda yake ba ƙara ba mutane mamaki yanzu.
Haka iyayen gidanmu suka koya.
Yanzu a lokacin da kai dambenka, babu wata fansa wacce za ka iya tunawa cewa wacce kai ka batta a baya, wacce har a ranka kana so ka samu wannan fansa kuma baka same ta ba, gashi har lokaci yayi wanda aka daina dambe?
Gaskiya fansa ɗaya ce ta mai gida na ce.
Na'am, wa kenan? Jafaru.
Gaskiya to mutuwa ne in ta zo dai ba.
Ba.
Amma ni dai gaskiya Jafaru, duk ɗan damben duniya ba wanda ya mutu Ina da shi a zuciyata irin Jafaru.
Saboda ya bige ka?
Saboda lokacin da na fara dambe da Jafaru, ban yi ma Jafaru. Duk wani yaro da ke Jamus, ba wanda ya fara dambe da Jafaru in ba ni ba. Amma a lokacin da na fara dambe da shi, ban yi mai.
Ba ka iya masa.
Yawwa, saboda ci da zuci ne na ƙagara in kai gare shi.
Kai ka bige shi.
Saboda kuma mai gidana ne. Mai
To ya aka yi kana Jamus yana kudu ya zama mai gidanka?
Yawwa, Jafaru a yaran Jamus, ka san a lokacin da muka taso, in dai kana wani kowane ɓangare kake, in har yaro ya taso wani, za ya rinka burge ka. Za ka rinka yi mai alheri, kana jawo shi ga jiki saboda jarumtar shi yana ƙarami. Jafaru yana mun wannan. Daga Maiduguri Jafaru na ya ɗauke ni saman cinye shi har Lagos.
A Lagos.
Daga Maiduguri muka zo Kano, muka yi shiga dambe, muka wuce muka yi Lagos. Amma arewata mu wasu suna mamaki, sun ga mun shigo gidan dambe da Jafaru, suke cewa, "Ah, wai ko na koma Kudu.
kudu?"
Sai wasu Jamus daga ciki waɗanda suka sani, yawwa, suka san aƙidata, suka ce ai ba yadda za a yi wannan yaron ya koma kudu. Suka ga na je na ajiye mu Jafar kayan shi, na ɗauko nawa na dawo.
Ka da ɓangaren Jamus.
Ɓangaren Jamus. Shi Jafaru, ba gane ba. Jafar shi ya ma abubuwa, Jafar ya sa ni kuka fiye da yadda baka tsammani. Dan iyakar soyayya yadda nake soyayya iyaka da na.
Na'am.
Hira ake, hira ake hawa.
Kashe kashe. Yawa, na'am.
Ka gane?
Na'am.
Jafar ya ɗauke ni daga Maiduguri.
Na'am.
Muka zo Kano, muka shiga dambe. A kafar shi muke cikin mota. An muka zo Kano. Muka zo Kano, daga Kano muka wuce Lagos. Tare. A Kano daga shigan mu gidan dambe, gidan dambe ya barke da ihu. Yan damben mu na Jamus suke tunanin cewa, suke nuna kai yaron can ya koma kudu ne, ya kai ya koma kudu. A cikin su akwai waɗanda suka san da suka san ni waye. Sai suke cewa ya za a yi koma? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gane? Suka ga na je na aje mai kayan shi a ɓangaren kudu, na ɗauko kayana, na dawo ɓangaren arewa na tubi. Shi ne suke gaya min cewa ai ga muhawarar da suke yi. Na ce ai su ma sun san bayar da za a yi koma kudu.
Gaskiya. To su misali, za ka iya gaya mana a wani gari kuka da mara Jafaru?
Eh, Jafaru.
Na'am.
Lokacin da na fara dambe da Jafaru, lokacin gaskiya, lokacin ina tashin nan ba, amma ƙarfi na bai kawo in yi dambe da Amma ci da zuci ya sa ni dambe da
Kai da shi ba. To me ya jawo har ka ga cewa gashi mai gidanka ne ka ce sai kai dambe da shi?
Iyayen gidana, abubuwan da ya musu. Jafar ya sa ni kuka bala a adadin daɗin. Jafar ya buge mai gidana, na je na yi ni na kwana ban ci abinci ba saboda jin haushi.
Kamar wa kenan?
Bala Yaro.
Bala Yaro.
Na yi kuka, na yi kuka. Iyayen gidana waɗanda Jafaru, waɗanda zan in har na yi kukan na gama na share kwalla, zan ce in ƙarfi na ya kawo sai na yi dambe da Eh, to a lokacin da na taso, to ci da zuci na kagara in kai ga Jafar.
Sai ka yi dambe da wani.
Ƙarfi na bai kai ba. Na ja shi ya bige na a Kano. Ka gane? Muka tai Lagos kuma na ƙara jan shi. Kuma ya ƙara bige ni. Ka gane? To da a ce a wannan lokacin Jafar ya ɗan yi nisan kwana, to sai kuma ka san ba a yi ma
Allah, sai Allah ya kawo lokaci.
Sai dai mu ce Allah ya ji shi da rahama.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya haye zunubai.
Amin, amin.
Abinda za mu ce kenan a yanzu maganar wani abu
Babu, ya riga ya wuce gaskiya da da gaskiya da to Sunusi, a ɓangaren kudu banda Jafaru ba wani wanda za ka ce kamar mu ce su na baya ba su dan digiri su abun nan, babu wani ya takaddama ku ta kasance a wannan?
sai dai addu'a tsakanin Ai ba wani abun ga, saboda ka san ba wani ɗan damben da bai ya tada mu hankali ko wani abu, babu shi wallahi.
Babu shi.
Ko kafin giwa girma, zan iya nan da kai kuma in bar da kai.
To sun su akwai wani abu wanda yake ƙara ba mutane mamaki. An ga cewa a dambe idan ka zo gashi wasu wanda yanzu a ce sun daina dambe, ko a hanya aka ga mutum ya zo wucewa, za a iya cewa ba ma sai an tambaya ba, za a iya cewa kai wani ba kun gan shi ko kun ga fuskarsa, ai yayi dambe da.
Ba ku ga fuskarsa kaza ba, fuskarsa kaza. To kai kuma gashi ka gama don ikon Allah, fuskar ka ba ta ji raunin da za a ganka a hanya a ce a'a, wane wannan daga ganin su dan dan ba ne ba, amma ba wucewa kai wani yana jin sunanka a ce kai ne, ba zai gane cika. Wace hikima ce ta sa ba a lokacin na ji suna cewa wai a tsaya a daki fuskar mutum ya daka jarumta ce, amma kai kuma mun ga abun ya dan saba da haka, me ya jawo haka?
Ai a da fuskar mutum ya daka, wanda ya san cewa ga hikimar da za yi ba za a dake shi da fuska ba, shi ya doka zai yi ta. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kai yanzu kai zaka so kana nan ba a bata ma fuska?
A'a.
To amma in baka da hikimar da za ka yi.
To amma kuma na ji an ce ai jarumta ne wai.
Yo, Jarumta ka daka ba a dake ka ba shi ne jarumta.
Ya abin yake? To.
Yawwa, ka daka ba a dake ka ba Yawwa, hikima ke.
Shi ne jarumta.
Amma ai duk wanda ake duka yau da gobe yana tsayawa ana ai yana ba da fuska ana dukan shi. Ai ba magana jarumta ba, ga an ce gwanin da bai gudu ba ma ni ne. Ko shi da ya san hikimar da za a yi ba za a bata mai fuska, wallahi ba zai Zai yi ta.
Ba zai bari. Gaskiya ne. To su misali a yanzu a dambe, wanda kisa ne wanda ka taɓa yi ya baka tausayi kai kanka, ka daɗe kana jin tausayin kisan da kai a ranka, wani kisa ne?
Akwai wani kisa da na taɓa yi wanda ya bani tausayi.
Na'am, waye ka bige shi?
Wannan Sadau.
Sadau.
Shagon Mai Kasa.
Shagon Mai Kasa, eh.
Lokacin a Kano. A Kano ƙofar To Sadau mun yi lambar shi. Kisan ya bani tausayi, don ka san shi kisa da aka ce ya zo da rauni, dole ya baka tausayi.
Gaskiya ne.
Baccin kisan ya yi muni, sannan kuma da rauni.
Da rauni.
Yawwa. To kisan nan ya bani tausayi gaskiya.
Eh, to in ban da shi ba, babu wani?
A ban da shi ba kisa da ai.
To yanzu misali akwai gari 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 da kuke zuwa ake yin dambe a wancan lokaci, a wani gari ka fi jin daɗin yin dambe?
Gaskiya ne ba garin da ban je ba. Babu shi, duk garin da na je gaskiya ina jin daɗi.
To za ka ga wani ya je wani garin zai ga cewa na fi masoya a nan garin, ko na fi samun alheri a nan garin, ko na fi abin nan.
Ai kaga abin da ke kawo masoya, kaga na ɗaya jarumta, na biyu kuma haƙuri, iya zama da jama'a, sai ka ga kowa yana yin ka.
Gaskiya ne.
Daga kudu har gurma da har Jamus, in kana ka iya mu'amala da jama'a, sai ka kowa na son ka. A gane, na ɗaya ni dai ba faɗa nake ba a gidan dambe. Abin da ya kawo ni shi zan yi. To ka haka ba inda zan je in ce na sha wahala.
Gaskiya ne.
Ko kuma in je in ce ban da masoya.
Gaskiya ne.
Kuma dan ba ne shi ya kawo mu, ba wai rigima ba. Abin da na zo yi shi zan yi.
Gaskiya ne. To Sunusi, a baya mun ga cewa bayan ka bar dambe kuma mun ga ka zo ka riƙe ƙungiya dambe, ko kuma mu ce har yanzu ban sani ba ko kana da riƙe ƙungiyar ko kuma ka haƙura da ma ƙungiyar ne, shine ba mu sani ba. Wasu suna ta tunanin cewa yanzu ba ma ka harkar damben ko kuma ba ka ƙungiyar gaba ki ɗaya, abin yake?
Eh, ƙungiyar dambe kamar tarayo min yana yi. Ka gane ba?
Eh.
Dan na riƙe ƙungiyar dambe ya kai wuri uku. Ko yanzu in tarayo min ina yi. Saboda mutane ne, ka san wasu da su 'yan damben, wasu za su zo, "Mai gida, ya kamata ka buɗe mana dambe, ya kamata kaza kaza kaza."
In ji su 'yan dambe.
'Yan damben. To kuma ka san su ne, abin da ke ban mamaki da su, ba wani abu ba ne ke ban mamaki. Mu a lokacin mu da ƙungiya dan wa da ɗan kane muke. Amma 'yan damben yanzu abin da ke ban mamaki, kai ne ba dan ƙungiyar dambe shi ne uwarka, shi ne ubanka. In baka da lafiya shi ne, in kama ka aka shi ne, in wata lalura ta tashi shi ne. Amma baka da abokin gaba duniya dan dambe in ba ƙungiyar dambe. To abin yana ban mamaki.
To ba ka ganin cewa yanzu kamar supporter inda suka shigo suka yi ruwa tsaki suka ƙwace 'yan damben a hannun ƙungiya, suna ganin cewa su ne iyayensu, su ne komai nasu, Kuma sun ga su ne suke ɗaukar kuɗi suke ba su, sai inda suka ce musu yau idan ina son ka sai in ce a wani yau ba na so ka je kai dan ba a gari kaza, gari kaza nake so. Ko kuma idan za a baka kuɗi na jinga in ce ba za a baka ba saboda ni mai gidanka ne, ce ni za a bawa. Yaya kake ganin wannan abu da yan damben yanzu suka tsinci kansu a cikin wannan abu?
Ka gane wani abu? Shi maganar wannan, shi ɗan kallo, ɗan dambe bai da tunani. Amma ƙungiyar dambe ita ce uwar shi, ita ce uban shi. Saboda ko dan baka gama in ka je, ba duk ɗan kallo ba ne ba wanda yake supporters ɗinka lokacin da kake lokaci yake supporters ɗinka, a ce ka daina lokaci kuma yana supporters ɗinka, yana bibiyar ka. Ba duk ɗan kallo ba ne ba, sai amana ta kai amana. Muna da su, ba wai babu da su ba, ban ce babu ba. Akwai su wa'anda har yanzu supporters ɗinmu ne na da, amma za mu wuce kawa mu je mu gaisuwa ta mutunci, ba wai don su ba mu wani abu ba, sai dai don da mun yi zama na mutunci da su. Ka gane ba? Kuma sun yi supporters ɗinmu, za mu je mu gaida su a matsayinsu na iyayen gidanmu. To amma ba duka ba ne ba.
To yanzu ma su Yanzu ya za ka haɗa supporter na da da na yanzu, ya kake ganin tafiyar su?
Ka gane ba? A gaskiya akwai bambanci.
Me bambanci?
Supporters ɗin da, ka gane ba? Supporters ɗin da, ka ga kamar yanzu supporters ɗin yanzu ba, wani mace ma tana iya maida shi wani ɓangare na yanzu. Amma na da sai dai a mutu. Ko ba haka ba ne? Kuma na yanzu kana ganin wani sai ka je yana arewa, ɗan ƙaramin saɓani ya samu tsakanin shi da wani shi, ko kuma ya ce wani ne kaza, da zaran bai ba sai ya ce shi ya koma kudu, ko kuma ya ce ya daina supporters ɗin wani, wani yake supporters. Kaga duk irin haka ana samun shi yanzu, amma na da kuma ga da kashe ne.
Yawwa, akan sai yadda ta ƙare.
Yawwa. Su dai in suna yin arewa, kuma a yanzu supporters ɗin, ka san inda aka samu matsala, gwanayen arewa, in aka ce arewa na da gwani uku, ka gane?
Eh.
Sai ka iske gwanin ɗan Ali daban, shi ɗan Ali yake so, wannan ɗan Shago yake so, wannan kaga za ka iya haɗa su gaba ma wannan.
Gaskiya ne.
Amma in kana supporters ɗin arewa, ya zama kana su ko kare ne na arewa supporters ɗin.
Kawai in dai ya fito a arewa.
Yawwa, in dai a arewa ne kawai ya zama kana son shi.
To sun
In a kudu kai kake supporters, ya zama ko kare ne a kudu.
Kawai in ya fito ana son sa. To yanzu akwai wani abu da yake ba mu mamaki, wanda kamar mu ce zamani yanzu da ya riga ya canja, kuma ana ganin su kamar iyayen gidan yan dambe na yanzu za su ga cewa suna ta ɗawainiya da su, ko da ɗan dambe ya yi ba shi da lafiya ko waye, suna zuwa haka su ɗauko kuɗi su ba shi. To suna ganin cewa sun fi ƙungiya muhimmanci haka a gurinsu, kuma su ma suna tunanin cewa wai in ɗan dambe ya gama dambe ƙarfinsa ya ƙare, wai suna tunanin suna ganin wai kamar ƙungiya ba ta kula da shi. Yaya za ka ce wannan abu?
Eh, ana haka. Akwai ta. Ka gane ba? Ƙungiya kamar yanzu wata ƙungiya da na ji ana cewa ƙungiyoyi sun haɗa, yan kallon ƙungiyoyi dambe sun haɗa kai. Za ka je Akwai ciyama.
Sapos. Sa. Okay. Yauwa, ina kamar a yadda muke maganar da nake ƙara tambaya ita ce a kan su iyayen gida na 'yan dambe. Yaya kake ganin wannan lamari yanzu da abin da ya riga ya canja?
Ka gane?
Na'am.
Akwai tsofaffin yan kallon dambe waɗanda su, ka gane? Su ba ruwansu da wai dan dambe, a'a, su kudu, in kudu su ce kudu suke yi, in arewa ce arewa suke yi. Akwai su fa har yanzu. In gurmaɗa ne gurmaɗa suke yi.
Gaskiya ne.
Ka gane ba? Yan bin haƙƙi kenan da gaskiya.
Da zuciya.
Yawwa. Wa'annan ko matsala ɗan dambe ya samu za su iya ɗaukar nauyin shi. Ka gane ba?
Eh.
Yawwa, to inda ma suka burge ni, akwai wata ƙungiya da suka hiddo. Ka gane?
Eh.
Ba sun hiddo ɓangaren kudu, sun hiddo ɓangaren gurmaɗa, sun hiddo ɓangaren Jamus.
Jamus.
To wannan ƙungiya ba ƙaramin burge ni ba. Kuma in ka lura a cikin ƙungiyar akwai tsayin 'yan kallon dambe wa'anda jajayen wuya ne ko a kallon damben, su Aminu Mai Unguwa, su Alhaji Tanko da
Wanda suke ɓangaren kudu kenan.
Yawwa. Yawwa, nan kuma ɓangaren Jamus mai unguwa da Lami da sauransu ne. Duk ga sanan. To jajayen waya ne wa'anda su arewa suke yi, ba wai akwai sabbin Ba rudu ba.
Rudu ba ne.
Akwai sabbin yan kallon dambe wa'anda su kawai su ɗan dambe suke, ba wai kudu ko arewa ba.
Eh, ba wai kudu ɗin ake
Da zarar sun samu matsala da ɗan dambe, sai ka ji wai na canza gwani ko kuma na koma kudu ko kuma na koma. To wa'annan su wa'annan nake gaya ma, wa'annan irin ire-iren su suna da yawa ba. Ka gane? Ire-iren su suna da yawa wa'anda su durin tsidin wuya. Kaga kamar ni supporters ɗin madara ne. In ka ga ba na ƙwallon nake yi, ƙungiyar nake.
Ok. Kana ƙungiyar.
Yawa. To kamar haka akwai irin su. Ka gane? A mai kallon dambe ma akwai irin su wa'anda su ba dan ƙwallo suke ba. Duk wani taka in har aka ce ka bar kudu, wallahi sun bakka.
Sun bakka.
Sun bakka. Su kuɗin suke yi, ka gane? In Jamus ne, Jamus din suke yi. In Gurmaɗa ne, su ja Gurmaɗan suke yi. To akwai su yan bilhaƙi da gaskiya. To akwai masu rudu su goma. Yau ka ji wane wai ka kamo wane, ka saki, ka kamo wane. Ya zama cewa ɓangare duk kai ko kare ne, in dai ɓangaren ne.
Kawai ya a ringa gana san sa.
Yawwa.
To, yanzu Sunusi, saboda duba da yanayin lokaci, a gurguje yanzu a kusan abu na kusan ukun ƙarshe, wacce shawara za ka ba wa ƙungiyoyin dambe, wanda kai ma za mu ce kana cikin ƙungiya don ba mu za da daga ciki ba, wacce shawara za ka ba kanku wanda kake ganin cewa idan an gyara harkar wasan gargajiya a dambe zai ci gaba?
Ka gane ba?
Na'am.
Ni tun ina dambe, ka tambayi ɗan doki, tun ina dambe ni ne san dambe, ci gaban dambe da yan dambe. To abin da ke faruwa, su ne wanda ƙungiyar da yan dambe suna sa ruɗu. Ka gane?
Eh.
Amma in har masu ilimi na shiga, ka gane, har kai za ta samu ci gaba.
Ci gaba.
Saboda yau a ce wane baya magana da wane, gaba nake, wai wane na ga wannan duk shirme ne. Wannan harka ce ta business. Ko ba haka ba ne?
Haka.
In kun haɗa kai, akwai yadda za ku haɗa kai ku ci gajiya abu. Yanzu nan ba Katsina bace ba?
Katsina ce.
Sai ɗan dambe ya zo ya anshi kuɗin Tambuwal, sai ya je Kano ya shiga dambe. Kuma shi wanda ya je wajen shi kana ƙungiyar dambe ne, gobe yana iya an so kuɗin shi ya dawo ma Tambuwal nan. In suka haɗa kansu haka, ba maganar gaba, ba maganar san kai. Daga nan na Tambuwal, ɗan dambe na iya cin kuɗin shi, ko Aminu Goje da ke Lagos.
Lagos.
Dan dambe na iya cin kuɗin Tambuwal, ya buga ma Aminu Goje waya ya ce, "Aminu, dan dambe kaza ya ci min kuɗi." Shi wannan dan damben in ya zo gidanka ka an san min kuɗi na kai ba ka kai tsaye, kakka sa wani san zuciya a wani dan zai ma, a kai ina kuɗin wani?
A ranka, dan zai zo ya ma dambe, To.
In babu su, daga nan ma kana iya sa yan sanda su kama shi, sai ya ba da.
Kaga ya karɓo wancan
yancin shi. Gobe in an ce ya ci ma bai ci. Ka gane?
Eh.
Kuma in za su yi magana da ɗan dambe, ya zama cewa lallai lallai ka tambaya baka da contract da wani, sannan in ba kuɗi. Ko kuma a'a, akwai neman alfarma tsakanin su su yan ƙungiyar dambe. In yanzu Tambuwal ya tara gwanaye, shi Aminu Goje na Lagos bai da gwanaye, yana iya cewa da wane da wane ina son suka bani su su zo su yi masa sati 3 su koma. Kaga in Tambuwal ya bashi, kaga ba gaba ke.
Babu. Gaskiya ne.
To amma sai kowa da san kai shi ke kwara su ƙungiyar dambe gaskiya. Kowa so yake a ce shi nashi ya
Shi ne nasa. To yanzu wace shawara za ka ba su?
Shawarar da nake ba su, su daina, su cire son kai. Na ɗaya kenan. Kuma in za su yi abin, su yi shi da ilimi. Ka gane? Su yi shi kuma da doka. Ka gane? Su sa doka a yawa.
Su yi shi da Allah.
Sannan maganar gaba da suke yi da junansu, abin da nake so, don Allah dan annabi, su ba kansu shawara. Wannan business ne suka sa kansu.
Gaskiya ne.
In kuma suka ce a haka za su tafi, wallahi asara za su yi.
Gaskiya ne.
Amma in suka haɗa kansu, kai dan ban ma ana iya cewa an aje shi, ba wai lalle ba ne dole a ce sai an yi. Ana iya cewa a tai Kano a yi sati 3, ko gaba ɗaya ƙungiyoyi na iya tafiya. To wallahi haɗin kallon Katsina biyu za su yi.
'Yan kallon Abuja zuwa za su Ba inda ake yi.
Me za su yi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, gaba ɗaya ƙungiyoyi da 'yan damben suna Kano.
Gaskiya ne.
Eh.
To Sunusi, a
Sai a zaɓa gwanayen a zo da su Kana. Gaba ɗaya da 'yan kallon Abuja, daga Lagos ma wani na iya biyan jirgi ya zo ya kalli damben. To abin da nake so, su haɗa kansu. Ka gane ba? In suka haɗa kansu, ba wani ɗan damben da zai ƙara raina musu.
To Sunusi, akwai yaran 'yan dambe kamar in ce Bala Wala Kudu Gura ma da Jamus wanda suke da wannan harkar dambe a yanzu, su ma wata shawara da aka ba su?
Shawarar da zan ba su, duk ɗan dambe mai cin amana baya rasa. First one kenan. Ka gane?
Eh.
Mu abin da ya sa ga mun yi ƙarko muke da mutunci, duk gidan damben da na je a Najeriya ina da alfarma. Daga nan Katsina ina buɗe gidan dambe, na je Kaduna, na ɗauko 'yan dambe gaban ƙungiyar dambe, kuma ya man alfarma na zo su. Kaga a can baya da muka zanna da su, kaga ai ba mu yi rashin mutunci ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Na je Kano wajen Ɗan Liti. In yau na je Kano, Ɗan Liti sai goma ta arziki yake ma, balle ɓanɓarewa. Ka gane? Duk wajen wanda zan je, saboda ban yi zama na rashin mutunci da su ba. To abin da nake so, yan damba na yanzu, shawarar da nake ba su, dan Allah dan Annabi, ka abin duniya kullum ya rufe musu ido. Su rinka cin amana. Ka gane ba?
Eh.
Su dawo su ɗauki al'ada irin ta da. Ka gane ba? Ba magana cin amana tsakaninka da mutum, ƙungiyar damba ko kuma wani a'a.
Kowa ya yi alkawari da kai, kai ƙoƙari ka cika.
Kai ƙoƙari ka cika mai alƙawarin shi, ka ba shi haƙƙin shi. Za a ga kowa yana sha'awa.
To Sunusi, a nan jihar Katsina akwai yara yara naku yan dambe wanda su ma suka dan buga, suka ba da gudunmawa, kuma za mu ga cewa gashi ba su yi lasting ba sosai, misali ba su tsufa ba kai, kuma sun gudu sun ba harkar dambe. Kamar misali za mu gayyato wato Dan Makwaro Sande, shi ma mun ga yana cikin wannan Katsina ya zo, kuma yana cikin wannan garin Katsina. Dan Makwarwa ke wurin baya kamar yadda muke gansu yanzu dai. Dan Makwarwa yanzu gashi kamar yadda muke gani, gashi dai za mu ce yaro ne, kuma gashi yanzu zan ji yan dambe da suna ce masa masta masta, har ya zama masta. To me yake jawo? Ko ba ku ba su wani lakani ba ne a harkar damben, cewa gashi cewa yanzu ya isa a ce yanzu ya fita ya duki kowaye a dambe, tunda yanzu da ake ganin karfinsa ya kawo, amma kuma zan ji yan dambe ƙanan suna ga masta masta masta. To kaga an tsofar da shi da ƙarfi kuma ya kare a zuciyarsa. Ya kake ganin wani abu?
Ba karaya ba ce.
To me ya jawo?
Ka gane ba?
Eh.
Ba karaya ba ce. Ka san shi komi yana da lokaci.
Gaskiya ne.
Shi dai yan makwarwa first one, dalilin damban shi, damban ya taran shi, hannun shi ke wuta.
Hannun sai ke fita.
Ka san to duk ɗan damban da aka ce yana da matsala ga hannu, to dole ne ya ji dambe ya yi taran shi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Sannan kuma daidai lokacin da ya zo magani ya koma ya ci gaba, sai ya iske cewa sa'annin shi wa'anda ke damban ba su ba ne ba. Ka san shi damba wasa ne na yara.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai iske sa'annin shi wa'anda ke damban ba su ba ne ba.
Ba su ba ne ba.
Eh, to kuma yanzu ka tuba riga ka je an ce ma
Eh.
Kuma ka je ka yi dambe da yaro ya
Gaskiya. To yana ganin cewa to ai mun ga cewar shi dan dambe idan ana dambe, kowaye ya shigo aka ce a filin dambe, wala yaro wala babba, kamar yadda muka kuka yi damben ku a baya, inda mutum zai shigo fili ba zancen wannan ƙarami ne, wannan babba ne, ko duk wanda kuka kama za a yi ta kare.
A ni ban kama yaro.
Eh, sai dai ya kama ka.
Duk yaron da ya ja ni.
Eh, za a yi.
Saboda ni kamar kasuwa ce na ɗauki. Ka gane ba? Kai ne ka baza kolin ka, ka kawo kayan kasuwa. Sai aka ce ga mai saye ya zo. Sai ba ka sai da.
A dole da ce a
Har ma a ce yaron mai tashi wanda ya yi lalle cewa yana yi da wani, jama'a na yin shi. A an yi ja ni zan. Amma ni in je in ce mai wai wani da ne mai ka kamar shagon ma. Ai ba ni ne tashi. Yaro ne. Amma da ya ja ni, to ni dama na san cewa ƙarshen tuka tuka. Na san dole ne, tun da dai neman suna yake, na san dole ne sai ya yi damba da ni.
Zai damba da kai, gaskiya.
Na san wannan aje take dama. Kuma jira ne shi.
Ran da ya ce mai ɗaure, dama ba wai mamaki ne ba.
Eh, ka san zai zo.
A na san dama zai zo. Ko ba haka ba?
Eh.
Na san cewa a take, na san dama.
To ya zama bai kasance
A lokacin da ni da Sanin ɗan Kande ne ai dama ya rage.
Kuka rage, gaskiya ne.
Ɓangaren arewa wanda za ya yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba haka ba? To ko da muka zo gidan dambe, ni dama duk zan shiga gidan dambe
Da shi.
dama da shirin cewa za mu Saboda na san ai ya ƙarfin shi ya kawo, na san kuma lalle lalle mu biyun nan mu muka rage mai ɓangaren.
Zai iya kama ka dan ba za ku Wanda bai kama ba.
Eh, mu kaɗai ne muka rage mai ɓangaren arewa wanda bai ja ba. To kuma ga mu haɗa biyu. To na san cewa tabbas Sai ya ja ni.
zai kama.
Dan haka duk na ɗauko gajeren wando na na sa. To dama ni da niyyar Shagon Mada zan shiga.
To dan ka san zai kama ka za a zuwa.
Na san zai ja ni kuma gwani ne. Sai in ce mai bani.
A'a.
Eh?
A'a.
Ka gani zai yi wa in ce bani.
To yanzu ya kama ka a damban?
Ya kama ni kuma mun yi damba ya yi su 20. Ya yi su 30 ma.
Ya kasance damban?
Damban mu da Shagon Mada mun yi damba kare jini biri. Ko ba haka ba ne? Dan a lokacin tunanin da ake yi kamar zai bige ni. Saboda a lokacin yana cikin kaifin shi.
Yana tashin sa,
Ake ganin kamar cewa ai da ya bige ni sai Sani.
Sai Sani, ya biyo step kenan, step by step.
Yawa, ya biyo Step. To da ya bige ni, to dama kan Sani.
To da kuka yi damban, kuka yi, kuka yi, kuka yi, kuka yi, aka ce ba kisa ga baki ɗaya. In ban manta ba, a wannan lokutan kusan ce ina nan, idona kuma yana gani, zan ga cewa ya to kuma yana harin Sani, kuma gashi bai bige kan ba, kuma mun ga yana harin Sani.
Eh, to ai kaga da ni ba.
Eh, yayi da kai.
Eh, ya jarraba da ni, saura da Sani.
Saura da Sani.
Eh, saura da Sani.
To amma kuma mun ga in ya kama Sani damban ba yiwa, daga an kama Sani damban gidan zai tashi da hayaniya. Me yake jawo haka?
Ka sani. Sani ai uwar zuma ne. Tashi a biki. Mutum ɗaya ne yana da yara 10 bayan shi. Ko 20. Wani ba zai ɗauki wannan lamunin ba na abu ba. Ko ni inda na so ba zan yi damba da Shagon ba. Amma ni kafin in tafi ina akwai wani secret da nake ma yara wanda dama in su wa'anda ma yara na ne sun riga sun sani ni ba su tare mana irin dai wannan daban. Sun san ba za su tare mana saboda in aka tare ma na ga dama in jawo kanka haka in ce ma lokaci dubowa in ce to ba ni wani abu.
To shi a wanda ya tare ma
Eh, sai ka je ka yi. Ko tunda ka tare ma ba ni wani abu, kai ka je ka yi.
A yaran naka.
Eh, a yaran to sun san da wannan. Ka gane? Ko kuma in an tashi dambe zan kira ka in ce ma to ni fa ba a tare mana. Zan ja ma kunni.
To sabanin yanzu wasu kuma ba sa son dambe, za ka ga sun tun a baya sun tura yaran su sun ce kar ku sake ku bari a yi damben nan.
Eh, to ai ka gane? Wasu abin ai Jafaru ma yana. Amma mu ina gaya maka ni wa'anda suka koya min dambe. Wallahi nake gaya ma a gidan dambe ba ƙaramin kuraye ba ne. Ka gane? Ba su san cewa wai a gani suke su a tare musu dambe, wai su zo su ce za su yi.
A tare musu dambe.
Ai kamar abu.
Yanzu a cikin waɗannan iyayen gidan naka da ka lissafo mun, kar in manta. A cikin su wanne fatan ɗin wa ka ɗauka kake amfani da shi a cikin dambe?
Fatan ɗin da na ɗauka? Fatan ɗin Bala Yaro.
Fatan ɗin Bala ya ɗauka.
Bala ba ka tare mai dambe. Ka gane? Bala ba ka tare mai dambe, Mamman ba ka tare mai dambe. Da Almara ba ka tare mai dambe. Dan in haka tare mu wa'annan dambe, kana zuwa kana tare musu dambe, to sai an tashi ma za su tsinka ka. In ma ba su tsinka ka cikin gidan dambe ba. Ka gane? Ai shi tare dambe yana kawo reni. Duk mai tare ma dambe sai ya rena ka. Ka gane? Duk wani ɗan dambe mai tare ma dambe sai ya rena.
Ko da yaron ka ne.
Eh. To su gara a ja su su kau da kai da wai ka zo ka tare musu. Ai reni yake kawo. Amma yanzu daga gida sai ka ji waɗannan bana ce ma yaron shi mun je ku tare mun wani.
Saboda bai son yin dambe da shi.
Ku tare mun wani. To a mu iyayen gidanmu abinda suka gwada mana, tare dambe yana kawo reni, kuma shi ne muka ɗauka. Ka gani? Wallahi bari in gaya ma musu babu.
Kuma su ɗan damben su zuba su tsaya su gani. Duk yaron ka, duk mai tare ma dambe sai ya rena. Duk wanda ke tare ma a dambe ya zo a zo gidan dambe. Wai ka ce za ka taka dambe.
Ya zo ya tare.
A ni ka san in ka tare man dambe, ni ba da wani ke ba za ka tare man dambe. Amma dan sakare ya ja sai in ce ma
ka je ka ce ya
za ka iya zuwa kai. Amma in dai gwani ne, a ka bari ni ka.
To Sunusi, mun ga cewa an aka ja dambe wani zubin kuna tsaya a turmin danya, kuma dai dukan ne za a ɗan kakkauce wanda za a kaucewa kuma yadda abu nan. Amma kuma a yaran ku mu ce mu taɓo shi ɗan makwarwar sande, mun ga cewa a baya lokacin da yake shagon mada sai ke suna yi taɓa shagon mada sai ya kewaye filin ya kai sau 10 baya tsayawa. To me yake jawo haka ne, ɗan makwarwa?
Ni abin da ke shawo wannan Gudun da nake yi.
Gudun da kake, eh.
Wayo ne na koya. Kuma wayo din da na koya wurin mai gida na na koya. Wurin Sanusi na koya. Amma shi bai gudu sosai.
To amma kai haka kake fallewa da gudu?
Eh, ai gudun da nake yi, ai kuma ka ga na tsira da mutunci na. Ko ba gani ba? Ba gani yanzu ka ce man ni dan damba ne. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Ga fuska ta sani. Kuma abin da ya sa ma ni dambe. Da Sanusi ya yi magana hannuna din na ita. Amma na samu magani.
To yanzu ka warke?
Eh, da A'a.
za ka koma kenan yanzu? A'a.
A'a.
To ka
Na samu magani. Na riga na bar dambe. Mahaifina ya ce ma in bar dambe.
Eh, to a
Ka ji gaskiyar magana. Da mahaifiyata tun tana cewa in bar dambe, in bar dambe, ce to na bari. Mahaifina ma ya ce ma in bari.
Gaskiya
Ko ba gaskiya, ka ga yanzu mahaifina ya rasu. Allah cika musulmi, Allah gafarta mai. Duka ka gani, mahaifina ya ce ma in bari, mahaifiyata ta ce ma in bari.
To yanzu misali, akwai wata sana'a da kake yi da ka riga ka bar dambe?
Eh, ina ɗan taɓa sana'a. Ina ɗan taɓa sana'a, kuma sana'ar da nake yi ba wata bace ba. Kawai dai kamar ita ba siyasa ai kamar sana'a ce.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Saboda ban da wani mai gida kamar sakataren gwamnati. Daga shi irin wannan su shi matsala su wane ne. Sai kuma ɗan siyasa sai ina yi da kai zan zo in roke ka ka bani abu. In ban yi da kai ko wurin taron ka ban zuwa. Ko ba gaskiya ba?
Yanzu bari mu dawo gurin shi wato Sunusi a ƙarshe, tunda masu saurare kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo ni, in Allah da za ku dinga samun hirarraki daban-daban ba ma wa'annan ba. Wato Sunusi na Arewa, mun tattauna hira tsawon akalla kusan minti 45 zuwa 50. Akwai kuma masoyanka da yawa wanda suna ta tunanin baka nan, baka nan, yau gashi Allah ya sa za su gan mu mun yi hira da kai. Me za ka ce wa masoyanka?
To, ni dai ba abin da zan ce ma masoyana illa godiya kuma da fatan alkhairi. Ina musu godiya da fatan alkhairi.
To.
Ina kuma gaida su.
To masu kallo, har ila yau dai ni ne a garin Katsina ne Musbahu da abokin aiki na wato a Niga Katsina, kamar yadda kuke kallo gashi a wannan guri shi ma muna tare da shi.
Sarki mai ikiya.
Da ke da muka zo muka wannan harka ta wato aiki namu na wato jarida, za mu ce na reporter na YouTube, ni Musbahu Kano, kamar yadda kuke ganin mu a wannan gari na Katsina. Kuma insha Allah da bi ku ci gaba da biyon mu. Malam Sunusi, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sai wani lokaci mun zo Benin za mu haɗu kuma in Allah ya yarda in an zo festival muna nan za mu zo. To mun gode, mun gode, Allah saka.